Fresh Sauti.
Masu kallo da sauraron mu a TV, rediyo da kuma duniyar yanar gizo, masoyan Sauti, Sauti ma na Fresh Sauti, proudly sponsored by MTN. You are all welcome back to the newest episode of Fresh Sauti with the baddest, hottest, freshest host in town, just like Fresh Sauti. My name is Abubakar Fatima Abdullah Fresh, aka Sparkles, aka Fatima Jesty, aka at Golden Hour Drips on IG. Shin ko kuna so ku ci gaba da sadarwa ta layin MTN ɗinku da 'yan uwa da abokan arziki ba tangarɗa kamar yadda kuka saba? To maza ku yi ta maza ku danna *785# domin linkin NIN ɗinku to your line ba tare da ɓata lokaci ba. Yi rijista don kada a zo rabon kuɗi ya wuce ka. Kun san a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Yi maza, wai me kuke jira ne? Yauwa masoyan Sauti, kun ga abin sassauƙi ko? Yo, my guys, as usual, today, na today, Mr. DJ, we about to put this show on real fire. Ha ha ha! With the latest, hottest, coolest, freshest Sauti. Kowa ya nemi takalmin rawa don yau har matan malam sai ta taka ma wannan sautin. A wannan makon top 5 ɗinmu on the list ita ce Ruwan Soyayya by Garzali Miko.
Ruwa, ruwa, ruwa na soyayya, ruwa mu sha, mu sha ruwan ƙauna. Ku zo mu je mu faɗa mu yi wanka, mu soya ga ruwa, ruwa, ruwa na soyayya, ruwa mu sha, mu sha ruwan ƙauna. Ku zo mu je mu faɗa mu yi wanka, mu soya ga ruwa. Ayya iya ya DJ, ayyara ya iya DJ. ‘Yan mata ku zo mu je wasa, mu je dandali na makosa. Mi rawa rawa rawar gasa, canjin salon kiɗa na makosa. Isa gaban kiɗa na indosa, daga kasa kasa mu yi sama.
Wacce muka samu a top 4 ita ce Soyayya Ta Kawo Ni Ɗan Saurayi by Yamu Buba Ango.
Kai. Woo! Hi, Chiku. Hey, chicks.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Waye ke wahalar da ni? Wake ta tsoratar da ni? Wake jefa na arazani? Sai a fito a sifan mutum, a fito siffa ta mucijiya. Yau ya zanayi, ya zanayi.
Soyayya ita ce ta kawo ni gun kafiya macijiya. Kayi min ɗan saurayi kuma ka sace mini zuciya.
Kai, wannan soyayya ta min daɗi da macijiya. Ya kuka gani ne? To, a yau wacce kuma ta zo mana ta uku ita ce Azabar Soyayya by Salim Smart.
Ka dubi Allah ka tausaya ka daina min azaba da so. Ka san akwai rauni tare da zuciyar da ta kama da so. Ba ƙorafi nake maka ba, nuni nake maka akan haƙƙi na so. Da ni da kai ‘yan uwa ne, sannan abokan juna ne. Tunda da kanmu musulmai ne, masu riƙo ne da addini. Tunda ina son ka ka gane hakan, to ka yi mini sassauci.
Soyayya a sa sauƙi. Na san ba ko shakka kuna nishaɗantuwa sosai, musamman ganin yadda kuke bar mun tsokaci a duniyar mu ta yanar gizo. So my darlings, please keep the comments coming. Yo, welcome back. So if you are just tuning in, muna cikin shirin Fresh Sauti, proudly sponsored by MTN. Masoya na masoyan Fresh Sauti, za mu shiga sashin nan namu, na san kuna ta jira, ni ma kuma na ƙosa, don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ƙarasa ko kuma bani aron kunnuwanku don zan so samu kushi. Labarinmu na farko a wannan makon shine auren ɗan gata sai fa 'yar gata. An fara shirye-shiryen bikin Yusuf Muhammad Buhari, ɗan shugaban ƙasar Najeriya, wato President Muhammadu Buhari, da amaryarsa 'yar sarkin Bichi Zahra Nasiru Bayero. Ga hotuna da wedding gown, abin sai wanda ya gani. To, amma ba a nan gizo yake sakar ba, sabida akwai wata sabuwa, in ji 'yan caca. Mijin Baturiya ya aiko da saƙo ga Sheikh Abdullahi Gadon Ƙaya, a cewarsa Najeriya kenan. Wato a Najeriya dokar shari'a law a kan talaka take aiki, amma banda 'ya'yan masu mulki. Ina jiran Sheikh Abdullahi Gadon Ƙaya ya yi raddi akan wannan shigar da 'yan gidan mai martaba ta yi, kamar yadda ya yi ta surutai akan baturiyar ƙasar Amurka da na aura. In ji Suleiman, mijin baturiyar ƙasar Amurka. Kai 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 kai. Labari na na biyu a yau yana da taken mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zubar mai. Wannan shahararriyar veteran artist ɗin ta Kannywood mai suna Mansura Isa, matar kuma wannan shahararren jarumin mai suna Sani Danja, ta wallafa wani saƙo mai ɗaukan hankali a shafinta na Instagram. A shafinta na Instagram akan mutuwar, ko in ce rabuwar aurenta da fitaccen jarumin nan. Duk da dai wannan saƙon ko minti 4 bai yi ba da ta wallafa shi a wannan shafin nata kafin ta yi deleting ɗin shi. Sai dai kash, an samu namu sun saman mana wannan saƙon da ke tabbatar mana da cewa inda take sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa ita da mijin nata sun yanke hukuncin rabuwa, kuma masoya da abokan arziki su yi haƙuri idan hakan bai musu daɗi ba, don su ma sun yi dogon nazari kafin yanke wannan hukuncin, kuma za su ci gaba da kula da juna. Wai wai wai, to a dai cewarta. Wata majiyar ma ta tabbatar mana da cewa wannan ma ba wani sabon abu ba ne, cause this is not the first time da mijin nata yake sakinta. Wai ma tun lokacin mulkin Jonathan, a lokacin suna zaune garin Abuja. To rabuwar aure dai babu daɗi, gashi Allah ya albarkace su da yara har huɗu. Allah ya zaɓa mafi alkhairi, amin. Labarinmu na uku, da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Maryam Yahaya dai ta ba ma mara kunya. Duk wani an ce ka ce sun ce mun ce na ce rumor da ya yi ta watsuwa akan rashin lafiyar da ta yi tsawon kusan wata ɗaya a kwance. Ba shiga balle fita, har sai da ta koma tamkar wata gawa ta kirami. Wai duk sanadiyar wani mugun kamu da malaria da typhoid suka yi mata, in ji fata bakin nata. Duk da dai wasu suna ganin an yi mata jifa ne ko kuma taɓin aljanu. Ita kam ta ce ma bata san me hakan yake nufi ba. To, ko ma dai menene, yanzu dai ta baya ta rago don ta bayyana ma duniya ta ji sauƙi, sai dai she feels weak sosai. Kuma with time za ta warware ta dawo a ci gaba da damawa da ita a cikin film industry. To muna sauraron ki, ki dawo mana bigger and better. Sauti Fam, kuna dai jin yadda Gossip Center ɗin namu ya kwaso labarai masu zafi. Kada dai ku manta da barin min ra'ayoyinku a kafar mu na duniyar yanar gizo @FreshSauti on all social media platforms. To masoya na sauti, kyan tafiya waiwaya baya, don haka mun dawo sauti to cool off the hot gossips. It's not easy oh. A ta biyar mun samu Ruwan Soyayya by Garzali Miko. A ta huɗu kuma mun samu Soyayya Ce Ta Kawo Ni Ɗan Saurayi by Yamu Baba Ango. Soyayyar macijiya. Na uku kuma mun samu Azabar Soyayya by Salim Smart. Top 2 ɗinmu a yau kuma Mun samu Riƙe Min Alƙawari by Umar featuring Adam A. Zango ta yi sa'ar zuwa mana a na biyu.
Sabada. Sabada.
Ƙauna daɗi, soyayya ma akwai daɗi. Ƙauna daɗi, soyayya ma akwai daɗi.
Kin kashe ni da soyayya, Fatima Zara. Na riƙe ki da gaske, na yi dabara. Me zai sa in ki ki, Fatima Zara? Na riƙe su kalaman ki, Fatima Zara. Ki riƙe mini alkawari, Zara jani ki kai ni. Wani sabon al'amari so ya shige ni. Ba ruwansa da kyau na jiki, bai dubi na launi. Karki bar ni, jiki zai kama da cuta mai muni. A cikin
To yauwa masoyan sauti, yanzu za mu shiga next rated matashinmu, wato segment ɗinmu na Next Rated Young Star. Next rated matashinmu a yau shine wannan jarumin da ya ansa sunansa jarumi, ya yi fice a harkar sana'ansa, ya yi ƙwace. He is the best at what he does. Next rated youngster for this episode is AB Adayi, aka AB Villa.
Hey guys, my name is AB Adayi. I'm a professional photographer based in the city of Kaduna. I do wedding photography, I do documentary, I do portrait, I do landscape, and lots more. I also do graphic design and cinematography. I took photography as a career professionally last year during COVID-19, and since then it has been an amazing journey. I love creating stories. I love telling stories with my pictures, and it has been an amazing journey. Believe me when I say amazing journey. Big shout out to Fresh Sauti. Fresh Sauti is an Arewa music and entertainment show based in the northern part of Nigeria. They showcase young talents there, where you get your latest gist, your latest news, your latest stories about anything generally happening in the northern part of Nigeria. It's a platform where there is young stars just like yourself. So big shout out to Fresh Sauti. God bless you and thank you for all you do.
Da fatan kun ji daɗi kuma kun ansa gaisuwa daga Next Rated Youngster ɗinmu, sai kuma wani makon. Sauti Fam, shin kuna so ku maimaita data plan ɗinku da ya ƙare? To za ku iya yin hakan akan My MTN app, kuma za ku samu data da ta dace da aljihunanku. Download My MTN app and enjoy. To yanzu za mu cashe da ta ƙarshe ta ɗaya, last but not the least aka ce, the lucky one to come as number one for this episode ita ce Tambarin Girma by Umar M. Sharif.
Ni ke na nuna zo ba ni so miyau tazara.
Da kai za na gana ɗan amana damina zuwa bazara.
Ke ce a raina kin ka zauna da ke nake hira.
Kai ne a raina zo mu zauna da kai miyau hira.
Na zo da tambarin girma ke zana yi wa 'yar baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ki ƙara kuka ba.
Na zo da tambarin girma kai za na yi wa ɗan baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ka ƙara kuka ba.
Da na zagaya gari ke ce ne arba a cikin mata. Na yo alfahari na shaida baya ke a ƙaunata. Soyayya kala kala take daban a ciki ta bambanta. Kowa ya gaskata ko a ina baki ɓoye ƙaunata. Kin sa na zama ɗan gata, kin yo daban cikin mata. Ta so mu zagaya yadda jiki ba zai manna nauyi ba.
Rimi a dangare kai ne ɗan saurayi abokina. Mata a dangare na yi fice ko cikin ƙawayena. Kai ka zama sannadi ya ka
Mun gode da wannan waƙa ta soyayya, mun gode sosai. Yau dai ba na son sautin nan ya ƙare kai, amma dai tun da lokaci yana hararar mu, dole ne za mu ɗan dakata, amma kafin nan dole ne in miƙa godiyata ta musamman ga kamfanin MTN da suka ɗauki nauyin kawo mana wannan ingantaccen shirin, tarar kuma da kamfanin DMN da suka tsara kuma suka shirya wannan shiri mai nishaɗantarwa. Sai ni Abubakar Fatima Fresh mai gabatar muku da wannan nishaɗantaccen shirin. Ku kasance tare da ni a daidai wannan lokaci mako mai zuwa. Kun san dai zuwa da kai aka ce ya fi saƙo. Kuma dai kun yi shaida na sati mai zuwa sai ya fi na wannan. Don haka kada ka sake, kada ki sake, kada ku sake a baku labarin Fresh Sauti.